Yadda kowanne gari yake da tsarinsa na kasuwanci, haka ma garin London ba a bar shi a baya ba wajen saye da sayarwa, kama daga tsarin kasuwanci na kasuwa ko unguwanni tare da manyan shaguna waɗanda ke ɗauke da abubuwan sayarwa. Waɗannan kasuwanni na tafi da al'amuransu na kasuwanci kamar yadda yake faruwa a sauran kasuwanni, wato a kowace rana akan samu kasuwar da take tafi da hada-hadarta na kasuwanci. Sai dai abin la'akari shi ne yadda wannan tsari ya bambanta da na sauran kasuwanni, domin a garin London akan ci kasuwa ne bisa keɓaɓɓen guri, kai har ma da kan tituna. A duk ranar da kasuwa take ci, 'yan kasuwa sukan share wurin da aka tanadar na wannan rana su kasa kayansu. Idan lokaci ya yi, su sauke rumfunansu su zuba a motocinsu, wato kasuwa ta tashi.
A masu kallon mu, ga mu a birni da kuka sani dai, muna kawo muku yadda yanayi yake na birnin London. Nan ga mu a wata kasuwa wacce yawanci akwai mutanenmu na Najeriya a nan da suke zaune. Yanzu za mu shiga don mu kawo muku yanayin irin abubuwan da ake sayarwa. Muna fata kuna jin daɗin wannan shiri da muke kawo muku na sanar da ku yanayin birnin London da yadda al'amura suke tafiya.
The GPs and behind it, I will go home. Little bit
Yawancin irin waɗannan kasuwanni suna sayar da dukkan abubuwan da jama'a suke buƙata, kama daga kayan masarufi har izuwa na sawa da sauran kayan buƙatun yau da kullum, waɗanda suka haɗa da kayan miya kamar su tumatir, tattasai, albasa da sauran kayan abinci. A ɓangaren kayan sawa kuwa ba a bar su a baya ba wajen sayar da ƙananan kaya irin nasu, kama daga wanduna da riguna, takalma da kayan wasan yara. Mr. Shalom na ɗaya daga cikin 'yan kasuwar garin London wanda yake ɓangaren kasuwancin da ya shafi sayar da shaddodi, leshi, atamfofi da sauran kayayyaki waɗanda Bahaushe kan yi amfani da su a matsayin suturarsa. A tattaunawar mu da Mr. Shalom, ya faɗa mana cewa yawancin masu siyan kayansa kan fito daga ƙasashen Afirka, har yakan aika musu kaya su ma su turo masa da kuɗi cikin hanya mai sauƙi.
Masu kallon mu, yau dai gashi mun zo kantin sayar da yadiddika da atamfofi da laces masu kyau wanda mutanenmu na Najeriya suke zuwa suke siya a wannan kanti. Mun tambayi mai wannan kanti, ya mana bayanin cewa ba shi da kwastomomi da suka wuce mutanen Najeriya. Domin ko da yaushe su suke zuwa su sai business, su sai laces, su sai materials, su sai sufofi na atamfofi da dama kala-kala. To saboda haka abin da nake so ku fahimta a nan shine wannan kanti mun tambaye shi cewa yaya mu'amalarsa take da mutanenmu na Najeriya. Ya kuma nuna mana cewa mutanen Najeriya mutane ne masu gaskiya, masu yarda, masu amana. Don wani lokaci sukan turo masa da kuɗi ta account ba tare da sun zo ba, sai ya karɓi kuɗin sannan ya haɗa kaya ya tura musu Najeriya. Wasu ma ya ce ba su san juna ba, haka suke sako masa kuɗi Ya cire ya kuma haɗa su faɗi irin kayan da suke so ya haɗa ya aika musu. Ya san garinmu na Kano, ya san garinmu na Abuja, ya san garinmu na Lagos, duk yana mu'amala da kwastomomi a waɗannan garuruwa. Wannan gari, wannan kanti yana nan birnin London inda suke yin manyan atamfofi da shaddodi. Ga kaɗan daga cikin irin designs da ya nuna mana, ga irin designs da ya nuna mana na laces masu kyau, ga sunan na zamani, wanda ya ce waɗannan kai dai da gani babu tambaya, kuma da gani babu magana. Ka ga laces masu ma'ana. Sannan ga wasu wanda kowanne nan farashinsa daban ne, ba wai farashi ne mai karya aljihu ba, shi ma na daban ne. Saboda haka wannan kanti Hausa ce dai kawai bai koya ba, amma gaba ɗaya yana nema ya zama shi ma ɗan Najeriya ne. Dan ko a waje wajen shigowa hoton da muka gani na mutum ne da babbar riga suka yi gunkinsa suka saka.
Har ila yau a garin London suna wani salo na kasuwanci inda sukan kama shaguna su zuba kayansu suna sayarwa cikin farashi mai rahusa. Sukan kuma cire farashin kowanne abu domin sanarwa ga mai siya ba tare da yana tambayar farashi ba. Mr. Exotic na ɗaya daga cikin masu irin wannan kasuwanci, har ma ya zagaya da mu irin waɗannan gurare.
My name is Exotic, Mr. Balogun. I'm from Yoruba, from Nigeria. When you say about the shop,
Sunana Mr. Exotic Balogun. Na fito daga ƙabilar Yarabawa a Najeriya. Kasuwanci a London yana da ɓangarori. Zan iya zagayawa da ku dukkan shagunan da suke ɓangaren mu don ganin irin abubuwan da suke sayarwa. Kuma kowa yana samu daidai gwargwado.
And everybody are doing well. They're really doing well. Now, it is Peckham, it's part of Peckham Rye Market. This one is £1. You see?
Nan wani ɓangare ne na kasuwa. Duk yawancin waɗannan kayayyaki ana sayar da su ne akan fan 1.
That's what I'm saying. They have this one, they measure it, the kilo, they put inside the plastic for you.
Haka kuma akwai wanda za ka siya ɗan awo, ma'ana za a saka a sikeli a auna daidai yawan abin da mai siya yake buƙata.
This is shoko or tete or something like that. This is
Ga kayayyaki nan kamar su tattasai, albasa, dankali da tumatir, duk ana sayar da su ne akan fan 1.
It's £1. This is £1. All this is everything inside this place is £1. This is another place if you want to buy sofa. This is 169.
Nan kuma wani shago ne da suke sayar da kayan gida, kamar wannan kujera suna sayar da ita akan fan 169. Haka kuma ga alama nan an rubuta wa mai saya don ya gane cewa ta sayarwa ce.
That's Peckham for you, yeah? And this is the man that's selling it. He's a rich man. Do you see him?
Wannan shine wanda ya mallaki wannan shago.
This is bed.
Ga kujera nan da gadaje da teburin cin abinci da sauran kayayyaki.
Want to buy sofa? Look, all these sets. This is all about laptop, where we sell any kind of laptop you want to buy.
Nan kuma wani shago ne da ake sayar da na'urar kwamfuta da kuma wayoyin hannu.
As we are coming from other
A ɓangaren abinci ma akwai shaguna masu sayarwa, kamar wannan shago yana sayar da kifi. Sukan saka shi a kan sikeli su auna wa mai siya nauyin kifin da yake so ya siya.
It's like a supermarket, and it's a supermarket, any type of thing you want.
Nan kuma guri ne da ake sayar da kayan masarufi. Wannan ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan guri ne mai suna Shaw.
It's a distributor for this shop. And any kind of thing you want, you can.
Duk abin da mutum yake so na kayan masarufi zai samu a wannan guri.
Wannan ita ma ma'aikaciyar wannan shago ce, 'yar asalin ƙasar Romania.
Shop, any type of thing you want, you come here, you go ahead. Yeah. This is £1 shop. Anything in this shop is £1. Anything you take, £1, £1. Everything in this shop is
Nan kuma shi ake kira shagon fan ɗaya, domin duk abin da yake nan ana sayar da shi ne akan fan ɗaya. Komai da komai baya ɗara fan ɗaya, shi yasa ake kiransa da shagon fan ɗaya.
Cup is £1. This is set.
Misali, wannan kofin da kuke gani guda shida ana sayar da shi ne akan fan ɗaya.
This is my friend. This is my friend selling the fish. You want to buy fish?
A nan kuma ga wani abokina da yake sayar da kifi, wanda sukan ɗora shi a sikeli su auna nauyinsa. Ga su nan kala-kala, mai siya zai faɗa musu wanda yake so, sai su auna masa su kuma faɗa masa kuɗin.
Put in the kilo, measure it, and give you the price. This is a butcher shop as well. You come
Daga gefe kuma ga nama nan wanda shi ma ake auna shi a sikeli domin samun farashin abin da mutum zai saya.
Sir? What's Ali, Ali. This is Ali. He's one that's going to measure it for you. Any fresh chicken, frozen chicken.
Wannan bawan Allah sunan shi Ali, shine mai auna dukkan abin da aka saya wanda ya shafi kaza da kuma nama.
Yeah. And this is my friend. He's very good with my friend. He always come to my barber shop for haircut.
Wannan na ɗaya daga cikin abokaina da suke zuwa shagona yin aski.
Years.
Cow meat, donkey meat, everything available.
This is a meat shop. You want to buy meat?
Wannan ma na ɗaya daga cikin shagunan da suke sayar da nama akan awu na sikeli.
This is a butcher shop. This is how they sell. They put everything in the kilo. Everything selling in the UK by kilo. You know what I'm saying? I've been here about 20 years. I've been living in the UK about 20 years. I've got my family here.
Na kasance ina zaune a London fiye da shekara 20 da suka gabata. Ina tare da iyalina a nan, kuma wannan unguwa ita ce inda nake aiki fiye da shekara 16.
I know a lot of people, a lot of kids grow up in front of me.
Na san jama'a da dama a wannan unguwa domin ina ɗaya daga cikin mambobin kwamitin wannan ƙaramar hukuma.
One of the member of Labour in South West Local Government. My business
Ina da shagona da nake yin aski. Mukan yi tarurruka a kusa da shagona da nake yin aski. Ina kuma kasuwancin tura kuɗaɗe zuwa wasu ƙasashe na duniya. Har ila yau ina harkar dillanci ga duk wanda yake son siyan gida ko kuma haya.
I rent out for a lot of people. If you want to rent it out, I rent out to you. You have to quote yourself according to your size. If you are here £2,000,
Kowa yakan kama gidan haya daidai da ƙarfinsa domin biyan kuɗin hayarsa a nan London.
If you are a single person,
Wasu ma idan ba su da aure sukan kama ɗakuna.
Room for £400.
Akan samu ɗaki a fan 400 ko 350 a duk wata. Kaga ga duk mutumin da yake samun fan 1000 a wata, zai iya adana fan 500 cikin kuɗinsa.
£500 home to save it, to do something. So that's nobody. Me, I came to UK, I did many things where I came from. Come on.
Na yi abubuwa da dama a lokacin da na zo London. Ina godiya ga Allah sosai. Kuma duk mutumin da ya ce ya zo London don neman kuɗi kuma ya koma ba tare da ya samu ba, to ƙarya yake.
Came here, you
Idan dai har mutum zai yi tattalin abin da yake samu, to dole zai dinga adana kuɗi kuma ya amfana da su har ya ci da iyalinsa. Wasu za ka ga su kaɗai ne a nan London, amma suna da mutum sama da biyar da suke lura a can ƙasashen da suka baro. Saboda haka ba gaskiya ba ne mutum ya ce ya zo London neman kuɗi kuma ya koma ƙasarsa ba tare da ya samu ba. An sani ba abu ne mai sauƙi ba, amma ba a London kaɗai ba, ko ina ka je a duniya ai ba abu ne mai sauƙi ba neman kuɗi. Saboda idan mutum ya tsaya iya matsayinsa, ya yi wa kansa faɗa, ya san nawa zai dinga kashewa, to zai ga ci gaba sosai. Ina godiya ga Allah domin ina samu daidai gwargwado.
Really thank God and we try to survive. There's a lot of security. Too much security.
Akwai tsaro sosai a nan London, tun daga kan 'yan sanda da kuma 'yan kwamiti na unguwanni, ga kuma wutar lantarki wacce ba a ɗauke ta ko na minti ɗaya.
The security staff from UK.
'Yan sanda suna iya ƙoƙarinsu ƙwarai da gaske. Duk inda ka je za ka ga ɗan sanda. Domin yanzu duk wata hatsaniya da yawan faɗace-faɗace ya kau. A wannan unguwa da nake tana da hatsaniya sosai, har takan kai ga ana yawan kashe-kashe. Amma yanzu abubuwa irin waɗannan sun ragu saboda tsaro. Muna gode wa Allah.
Crime. You shoot, stab before, but now it's down. It's come down. It's come down. Thank God for that. There's a lot of way you can get your paper in UK if you have a wife who is a British citizen. If you have a
Akwai hanyoyi da dama da za ka iya zama ɗan ƙasa a nan London. Idan kana da mata wacce take 'yar ƙasa ce, za ka iya zama ɗan ƙasa kai ma. Saboda a nan London gwamnati tana girmama iyali. Suna son iyali, suna son yara. Idan kina da miji a matsayinki na mace kuma ɗan ƙasa, to za ki iya zama 'yar ƙasa ke ma, musamman idan kuna da yara. Saboda a nan ba sa son abin da zai kawo lalacewar iyali.
From there, they will assist the two of you. They don't like breaking homes. British government doesn't like that. As you can see, the shops we enter. We have a shop for laptop.
Mun shiga shaguna da dama a nan. Akwai waɗanda ke sayar da na'urar kwamfuta, wasu suna sayar da nama da kaji, wasu suna sayar da kifi da sauran kayan abinci. Yawancin shagunan suna da tsada, amma duk da haka mutane suna iya biyan kuɗin hayarsu. Saboda tsadar shaguna a nan, nake biyan fan 400 a duk sati a shagona, kuma ga shi ƙarami. Kaga kenan akwai tsadar haya. Amma a haka mutane suke kasuwancinsu kuma ake ci gaba da rayuwa da samun ribar kasuwanci.
The meat, fish, they still survive. To cattle, they still make their money. Yes.
London gari Kamar yadda muka sani, garin London gari ne da yake karɓar baƙi daga dukkan sassan duniya. Hakan bai sa sun gaza wajen wadatar da kowa kan ɓangaren sufuri ba. Shi ya sa a dukkan titunansu suna ɗauke da dogayen motoci masu ɗaukar mutane, wato bus-bus, daga unguwa zuwa unguwa ko daga gari zuwa wani. Tsarin London, motocinsu na haya ba sa tsayawa a ko'ina sai inda aka tanada musu domin tsayawa su sauke ko su ɗau fasinja. Wannan shi ya sa aka samu tsari mai kyau wajen gudanar da sufuri ba tare da wata tangarɗa ba a wannan birni na London.
Masu kallon mu, ga mu a tasha wacce ake jiran mota. A nan birnin London, duk wanda yake so ya hau mota bus, to dole sai ya zo nan ya tsaya, ya kuma bata lokaci ta zo, domin babu wani waje da ta tsaya sai a nan wajen. Duk waɗannan mutane da kuke gani mutane ne da suke jiran mota ta zo domin ta ɗauke su zuwa inda za su je. Abu ne da ake yin sa ko da yaushe, motarsu ba za ta tsaya a ko ina ba sai irin tashoshi da aka tanada. To ni ma gani tare da jama'a ina jiran mota zan hau domin ƙarasa wani ɓangare domin kawo muku wasu abubuwan ƙayatarwa da suke a wannan waje shi ma.